So traders suna tambaya akan a yi bidiyo akan abin da ya danganci market structure, especially a price action, ko kuma in ce general context of na kasuwa. Kasuwa tana tafiya ne in a series of higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Idan ƙasa kuma take, tana tafiya in a series of lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. A wannan bidiyon abin da za mu tattauna kenan, ya ake gane wannan tsarin da kasuwa take bi wajen tafiya sama ko wajen tafiya ƙasa. Akwai hanyoyi da yawa da muke bi wajen gane wannan, musamman idan muka duba za mu ga cewa idan kasuwa tana tafiya sama, definitely it should maintain wannan uptrend ɗin ta hanyar ƙin dawowa ta karya previous level of higher low. Ma'ana swing point da ta yi forming tun lokacin da ta tafi, idan ta tafi misali ta making higher high, ta dawo ta making higher low. So idan ta tashi tafiya higher high, ta breaking above previous higher high, lokacin ta forming higher high, so wannan higher low din ba za ta dawo ta breaking din shi ba. In ko ta breaking din shi, daga nan kasuwa ta juya from uptrend, za ta dawo downtrend. So bari mu je mu kalle shi a zahiri yadda yake gudana a cikin kasuwa. So da fari idan ka buɗe wannan trading view naka, so idan ka shiga, idan mun kalla daga nan misali, let's say daga nan gurin the market is downtrend from nan gurin. So the market is going downtrend, going in the series of lower low, lower low. So this is the lowest point, making higher high, and this low is below the previous low. So this is lower low and this is lower high. So the market make a new high which is above wannan previous lower high din, which is this will be count as higher high now. So if you look, zamu ga ta yi making higher high because ta yi breaking the previous lower high. So this is higher high now and a retest back to wannan previous lower high din, which is now higher low. So from here kuma ta yi forming a higher high and ta zo ta yi ƙara forming higher low. Haka kasuwan ta yi moving higher high, higher low, higher high, haka ta moving. So idan mun kalla za mu ga the market is going in wannan direction ɗin and this will be here. Wannan zai zama nan ne. So haka kasuwan ta dinga moving, ta dinga moving from here, then za ta yi moving from nan gurin to nan. So this direction of wannan kasuwan, higher high, higher low, higher high. Wannan ba a nan yake ba. So if you see, za mu ga kasuwan ta yi forming higher high, higher low, because wannan structure a nan gurin idan mun duba sosai za mu ga this is higher high and this is higher low. For the market to change direction, we need to see a break below wannan higher low din, so which wasn't happen. A nan gurin kasuwan ta zo ne daidai wannan higher low din. Idan da a ce ta yi breaking below wannan previous higher low ɗin nan, so definitely the market structure has changed, ta dawo za ta koma downtrend. Amma idan mun kalla, this is the lowest point da muke da shi looking left. So kasuwan ta yi forming higher high. What we expect shine kasuwan ta dawo nan, za ta iya tsaya nan, za ta iya tsaya nan, za ta iya zuwa hannan. The only thing da ba ma so shine ta breaking below wannan level din, wanda ba ta yi ba. So ta juya ta tafi a nan gurin ma ta je ta yi forming, this is equal high a nan gurin, ba higher high ba ne wannan, this is equal high. So idan mun duba za mu ga this high is equivalent to wannan. So ta da ƙara dawowa wannan previous higher low din, except kasuwan ta yi breaking wannan level din. So in dai ta yi maintaining wannan level din, this market will remain uptrend. Amma idan da za ta zo ta breaking below wannan level din, then definitely the market will be downtrend. So ba mu samu wannan scenario din ba. So kasuwan ta ci gaba da move, pushing higher high, sannan ta forming higher low a nan gurin, sannan ta ƙara zuwa ta forming higher high, ta je ta forming higher low. So kaga da ta ƙara zuwa, instead of ta je ta forming higher high, sai ta ƙara dawowa ta forming equal low. So this is the same higher low a nan gurin, so this won't count as wannan level din. So the market break above wannan structure, ta ƙara tafiya ta forming higher high. So this is another higher low a nan gurin. No, this is the high low. So wannan ba nan, wannan cancel. So a nan gurin haka haka kasuwan ta dinga pushing, ta dinga pushing, ta dinga pushing. This is the highest point da ta kai, and where is our previous higher low, which is here? So the market will remain uptrend in dai ta yi maintaining wannan level din, wannan higher low ɗin nan. So kasuwan ta dawo nan. What we expect shine kasuwan ta pushing, ta je ta forming high above wannan highest point ɗin nan, which is Can gurin. So kasuwan da ta dawo ta zo ta tsaya a nan gurin, kaga still is off trend. We expect ta pushing ta je ta sai ta ƙara dawowa. Da ta dawo sai ta breaking below previous high. Wannan candle din shi ya breaking below wannan. If you see, za mu ga cewa kasuwan structure ya yi breaking, tunda wannan shine higher low din mu. So kuma a nan gurin za mu kalla kasuwan ta yi breaking wannan higher low din namu. So kaga an samu change of structure. Daga nan kuma kasuwa za ta dawo yanzu tana forming menene? So tunda za samu change of structure, mun gani kasuwan za ta dawo yanzu tana forming me? Tana forming lower low, lower high. So this is our first low, tunda is below our previous higher low. So lower low, lower high, then lower high this, and where is our lower low? This will be count as lower low dinmu, and this will be lower high. So from here kasuwan ta ƙara zuwa nan gurin, ta yi forming wannan lower high ne, a lower low da kuma lower high. You see? So kun ga entirely structure na kasuwan ya ƙara canzawa from uptrend zuwa downtrend. Haka ya ci gaba da moving, haka wannan structure ta ci gaba da moving. So from here haka.